Ƙaunarta Nake, Babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim.
Jin hannuna da na yi a cikin nashi. "Idan kin tashi ki kira ni sai na zo na ɗauke ki." Ɗaga kaina na yi alamun amsawa. Kuɗi ya ɗauko da ban san nawa ba ne ya saka mini a cikin hannuna da har lokacin yake riƙe cikin nashi. Kafin ya cika ni ya ce, "To sai na dawo. Allah ya tsare, na gode ƙwarai." Na ce kafin na fita daga motar na shige cikin asibiti ba tare da na waiwaye shi ba. Time ɗin da na ba shi bai kai ga cika ba sai ga shi ya zo. Kira na ya yi a waya ya ce na same shi a inda ya ajiye ni idan na gama. Sallama na yi wa su Khadija da muke tare na wuce. "Sannu da dawowa," na ce yayin da nake zama cikin motar. "Yauwa Zainab, ya karatun?" "Alhamdulillahi." Ko da muka bar asibitin ba gida muka tafi ba, sai dai na ga ya ɗauki hanyar gidansu. Har muka ƙarasa gidan babu wanda ya ƙara magana. Yana yin fakin na buɗe murfin motar na fita. Sai da na bi ɗakunan matan gidan na gaishe su kafin na ƙarasa ɗakin Hajiya Babba. Tare da Hajiyar na iske su an kawo mishi abinci yana ci. Har ƙasa na durƙusa ina gaishe ta. "Lafiya lau Zainu, ya gidan naku? Ina fatan dai babu wata matsala." "Babu matsalar komai Hajiya. Mun gode," na ce cikin ƙasƙantar da kai. Don yanzu sosai nake jin nauyinta ba na iya sakewa a gabanta. "Ga abinci ki ci, ya ce daga makaranta kuke ko?" Na ce "Um," sai dai ban iya tashi na ɗebi abincin ba. Ganin kamar na kasa sakewa ya sa ta cewa, "Kin ga ɗebi abincin ki tashi ki shiga ɗaki sai ki ci a can." "To," na ce na tashi na ɗibi abincin, daidai yacce zan iya cinyewa, kafin na wuce zuwa ɗakin nata. Ina jiyo hirarsu sama-sama, kafin kuma na ji fitar shi. Sai da na gama cin abincin sannan na ɗauki waya na kira Jamila. "Kina ina ne na shigo ban gan ki ba?" "Na je wurin Hussaini ne karɓar sauran kayana da bai ƙarasa ba, amma na kusa ƙarasowa gidan." "Zuwa kika yi?" Na ce "I, amma ki yi sauri don ban san lokacin da za mu tafi ba." "Insha Allah ba zan wuce mintuna 10 ba zan ƙaraso." Ɗauke filet ɗin da na gama cin abinci na yi na fita da shi, kafin na koma falo na zauna ina yin game a wayata. Shigowar Hajiya ne ya sa na kashe wayar gaba ɗaya, na ajiye a gefe. Ba ta zauna ba sai cewa da ta yi, "Taso ki je ki gaida Alhaji yana tambayar ki." Tashi na yi na gyara zaman mayafina kafin na bi ta a baya har fat ɗin Alhaji. Sallama muka yi muka shiga. Suna tare da Yaya Ismail ashe. Yana ganina ya faɗaɗa fara'ar fuskar shi. Durƙusawa na yi daga inda nake ina gaishe shi. "A'a, taso daga nan ki dawo nan kusa ki zauna. Nan ɗin ai ya yi bakin ƙofa da yawa." Ƙarasawa ciki na yi sosai na zauna daga ƙasa a kan rug, kafin na ƙara gaishe shi. "Lafiya lau Zainabu. Kuna lafiya dai ko?" Cikin jin nauyi na amsa da "Alhamdulillahi." "Masha Allah, ai haka ake so. Sai ku yi ta haƙuri kin ji, shi zaman aure da kuke ganin shi gaba ɗaya haƙuri ne, sai an kai zuciya nesa ƙwarai, kafin a samu a kai ga nasara. Wajibinki ne ki yi mishi biyayya, idan har bai saɓa wa Allah ba. Allah ya yi muku albarka ya kau da fitina a tsakaninku." Babu wanda ya magana cikinmu sai Hajiya Babba ce ta amsa da, "Amin ya Rabbi." To ni ɗin ma dai na amsa cikin zuciyata, tunda ba zai yiwu na buɗe baki na amsa a fili ba, a ganina yin hakan kamar rashin kunya ne. Bayan na baro wajen Alhaji na tarar Jamila ta dawo. Ba mu zauna a nan ba sai muka wuce ɗakinta. Zama na yi a kan gado ina cewa "Wash, gajiya ko?" Na ce "Wallahi kuwa." "Ai kina ma ƙoƙari, to ya jikin? Da fatan dai ya tsaya." Girgiza kaina na yi na ce "Tukunna fa, sai dai yawan zubar da yake yi ya ragu ƙwarai da gaske. Insha Allah ina fatan ya ɗauke gaba ɗaya. Ina dai ta addu'a babu dare babu rana. Kuma bayan wanda Inna ta aiko mini ma ina karanta Ayatul Shifa kullum a ruwa ina sha. Kin san cuta ke shigar mutum lokaci guda, amma sauƙi sai a hankali." Ta ce "Haka ne, Allah ya sa a dace." Na ce "Amin ya Rahman. To amma me Yaya Ismail ya ce da ya ga har wannan lokacin bai tsaya ba?" Shiru na yi don ban san amsar da ta dace na ba ta ba. Zan ce mata ne har yau yayanta bai taɓa kwana ɗakina ba, bare ya san halin da nake ciki ko yaya? Shirun da ta ji na yi ta san ba zan ba ta amsa ba, don haka ta juya akalar zancen zuwa na bikin Rufaida da za a yi nan da sati 6. "Ni ma fa cikin weekend ɗin nan 'yan gidan su Abdulrashid za su zo tambaya." Ta yi maganar tana murmushi. "Iye, ashe ki ce ke ma amaryar ce. Haba mana, shi ya sa na ga kina ta glowing. Ashe ƙyallin goshin amarci ne kika fara." Cikin dariya ta ce "Ji wani sharri don Allah.
Ni ce ma ke ƙarewar ƙyallin goshi. Ni ma dariyar na yi jin abin da ta ce. Amma dai ba za a saka lokacin da yawa ba ko? Ta ce to wa ya sani ne? A so na dai a ce sai mun fito daga law school kafin a yi auren, don ba na son haɗa karatu da aure. To amma na san zai yi wuya su Alhaji su amince. Shi kanshi Abdulrashid ɗin ba lallai ya yarda ba, don rigimar da muke yi kenan kullum, a kan ya yi haƙuri sai na gama, amma ya ƙeƙasa ƙasa ya ce bai san zance ba. Insha Allah babu wata matsala, lafiya lau za ki gama karatunki, ke dai kawai ki yi ta addu'a. Yanzu ba ga ni ba ina cikin karatun kuma na yi aure, natsuwa kawai za ki yi ki mai da hankali wajen karatunki, sai ki ga komai ya zo miki da sauƙi. Haka ne kuma. Allah ya sa mu dace. Ba mu bar gidan su Yaya Injiniya ba sai bayan 8 na dare, don sai da muka ci abincin dare kafin mu tafi. Tun a hanya nake zuba hamma, alamun dai ina cikin gajiya, ga kuma barci da yake cin idona. Muna zuwa gida ban jira ya kashe motar ba na ce mishi sai da safe. Na fice na nufi part ɗina. Tunda Allah ya sa ba girki zan yi ba shirin kwanciya kawai zan yi na kwanta. Ruwa na haɗa mai zafi sosai, kafin na yi stripping na fara wanka. Na ɗan jima a bathroom ɗin kafin na fito. Na goge jikina sama-sama na shafa mai, don garin akwai zafi, kafin na shirya cikin wata cotton rigar barci kalar baby pink mai gajeren hannu, tsawonta bai ƙarasa gwiwata ba. Turare na fesa a jikina. Sai da na gyara gashina na tufke cikin hair bands don yawanci da safe ina sauri ban cika samun time ɗin gyaran shi ba, kafin na naɗe shi cikin hular da nake amfani da ita da dare, don ba na iya barci idan har ban rufe gashina ba. Ko cikin barci na ji hular ta zame sai na farka na maida, kafin na iya komawa. Tun da na shigo dama na rufe ƙofa, don haka gadona kawai na haye ina addu'a. Har na fara barci na ji wayata da ke ajiye a kan bedside table tana ƙara. Da ƙyar na iya buɗe idona kafin na janyo ta, ina duba caller ID. Tuni na ji baccin ya sake ni ganin Yaya Injiniya ne mai kiran. Hello na ce bayan na danna OK, na saka wayar a kunnena. Zo ki buɗe mini ƙofa, kawai ya ce ya kashe wayar shi. Ai ban san lokacin da na miƙe a zaune ba a kan gadon, ina tunanin abin yi. Tunawa na yi ashe fa yana waje yana jira na, don haka na miƙe na ɗauki zani na ɗora a kan kayan barcina, sannan na sa hijabin sallata na fita. Yana tsaye a bakin ƙofar hannun shi riƙe da wayoyin shi. Kayan barci ne a jikin shi. Kaucewa na yi na ba shi hanya ya wuce kafin na janyo ƙofar na rufe. Sai na samu kaina da tsayuwa a bakin ƙofar, na kasa shigewa cikin, don ban san dalilin zuwan shi a daidai wannan lokacin ba, tunda dai na ga mun yi sallama kafin na shigo ciki. Na bar shi a mota. Bai zauna ba sai ma nufar ɗan kwaridon da zai sada mutum da ɗakunan barcina ya yi. Haka nan na bi shi a baya jikina a matuƙar sanyaye. Gabana sai faɗuwa yake yi, don ban san da wacce ya shigo ba. Har ga Allah rashin kula ni da yake yi bai taɓa damuna ba, sai ma natsuwa da hakan ya bani, don har yau na kasa sanin ta yacce zan iya sakewa da shi a matsayin mijina. Ɗakin barcina ya shiga don haka ni ma na bi bayan shi, kamar wani raƙumi da akala. Wai kafin na shigo har ya haye kan gadona ya kwanta. Tsayawa na yi kawai ina kallon shi da baki a sake, ganin wannan baƙon al'amari da ya zo da shi yau. Na ɗan jima a tsaye a wurin ina tunanin abin yi. Ban ce mishi ba shi ma kuma bai tanka ni ba. Ga alamu dai tsayawa ya yi ya ga iyakacin gudun ruwana. Ganin da na yi tsayuwar ba za ta kai ni ko'ina ba ga shi dama kuma a gajiye nake, ina jin barci, ya sa na ƙarasa gaban gadon ta ɗayan side ɗin na ɗauki filo, na ɗora a kan sallaya na kwanta. Na ƙudundune a cikin hijabin jikina, don babu ta yacce za a yi na iya kwanciya da rigar da ke jikina, alhalin yana cikin ɗakin. Wani malalacin murmushi ya saki ganin irin kwanciyar da ta yi a ƙasa, shi dariya ma ta ba shi, ganin yacce ta takura kanta ta wani ƙudundune a cikin hijabi, kamar wacce zai aikata wa wani abu mummuna, kamar ya rabu da ita ta yi kwanciyarta a ƙasan, tunda haka ta zaɓa wa kanta, sai kuma ya ji ba zai iya ba, alhalin shi ya shigo ɗakinta, kuma sannan ya ƙyale ta ta kwanta a ƙasa, shi kanshi ya san idan ya yi hakan bai kyauta ba, bayan haka kuma za ta iya tashi da ciwon jiki. Kamar daga sama na tsinci muryar shi yana cewa, "Kin ga taso ki dawo gadonki ki kwanta, ni ba wani abu zan yi miki ba, zuwa na yi kawai na taya ki barci." Shiru na yi tamkar na daɗe da yin barci, duk kuwa da ba daɗewa na yi da kwanciyar ba. Na ɗauka idan ya ji shiru sai ya ji Zai ƙyale ni. Sai ji na yi ya ce, "Na fa san ba barci kike yi ba Zainab, ki taso ki dawo nan ki kwanta," na ce. Tashi na yi tamkar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki, na ɗauki filo na koma daga can ƙarshen gadon, ta yadda na ba da tazara sosai a tsakaninmu kafin na kwanta, don dai ba zan iya yi mishi musu ba, amma da baccin ƙarya zan yi, har ya gaji ya rabu da ni, na yi kwanciyata a ƙasa. Don ni dai har ga Allah kwanciyarmu a kan gado ɗayan nan ba son ta nake yi ba. Komawa ya yi ya kwanta tare da lumshe idanuwan shi, yana fata barci ya ɗauke shi, don wani irin baƙon al'amarin da bai yi zaton zai iya jin shi a kan Zainab ba ke nema ya ziyarce shi. Cikin hukuncin Allah ina kwanciya wani irin barci mai daɗi ya yi awon gaba da ni, inda ba ni na farka ba sai da Yaya Injiniya ya tashe ni da asuba, ya ce na tashi lokacin sallah ya yi. Sai da na yi wanka haɗe da na tsarki, saboda jinin da nake zubarwa kafin na fito na yi sallah. Ko da na idar ban koma na kwanta ba, sai ma kimtsa wurin da na hau yi, duk da ba wani datti ne da shi ba, tunda ma ni ba zama nake yi ba bare har ya ɓaci. Bayan na gama gyaran ne na wuce kicin ina ƙoƙarin haɗa abin breakfast. Sai a wannan lokacin Yaya Injiniya ya dawo daga masallaci. Ni na yi tunanin ma wancan part ɗin ya shiga, ganin har gari ya yi haske bai shigo ba. Kicin ɗin ya shigo ya same ni ina haɗa pancake. "Ina kwana?" na ce mishi ina mai russunawa. "Lafiya lau, kin tashi lafiya?" "Lafiya alhamdulillahi," na ce na ci gaba da aikin da nake yi. Ya ɗan jima a tsaye kafin ya ce, "Bari na je na yi wanka." Gyaɗa mishi kaina kawai na yi. Ina jin rufe ƙofar falon da ya yi na san can part ɗin Badi'a ya tafi ya shirya, tunda a nan kam ba kaya gare shi ba. Ɗaki na koma bayan na gama haɗa breakfast ɗin, na shirya a tebul. Shiryawa na yi cikin A-shape gown yau ma, don yawancin kayan da nake sakawa kenan idan zan shiga makaranta. Ban san ya dawo ba har ya zauna a tebul, sai dai bai fara breakfast ɗin ba, ga alama ya tsaya jira na ne. Zama na yi kafin na yi serving ɗin shi na tura a gaban shi. Tukunna na ɗebi nawa na fara ci a hankali, don har yau ina jin nauyin cin abinci tare da shi. Ya riga ni gamawa don haka ya tashi yana cewa, "Ki same ni a mota idan kin gama." Na ce to. Sai sannan na samu na nutsu na ƙarasa cin abincin. Ina gamawa na tattara kayan da muka ɓata na kai kicin, na zuba su a sink, idan na dawo sai na wanke. Ɗibar kayan karatuna na yi na fita na janyo ƙofar na rufe. Yana zaune cikin mota yana jira na, don haka buɗewa kawai na yi na shiga. Yau ma a inda ya ajiye ni jiya ya yi fakin. Na zo fita ya ɗebo kuɗi ya ba ni, sai dai ban karɓa ba don na jiya ma ban yi amfani da su ba, don ban ma samu time ɗin kaina ba har muka tashi. Sai azahar lokacin mun je sallah na ga message ɗin da Jamila ta yi mini, wai akwai labari call me kawai ta rubuto. Kiranta na yi duk da na san ba lallai wani abu mai muhimmanci za ta faɗa mini ba. Kamar wacce ke jiran kirana tana fara ringing ta ɗauka tana cewa, "Kin kuwa san kishiyarki ba ta nan ta yi tafiya? Wai sun tafi Brazil hutu ita da 'yan gidansu." Haba ko da na ji. Wato shi ne dalilin Yaya Injiniya na tattarowa ya dawo part ɗina, ashe matar shi ce ba ta nan. Ni fa na yi mamakin ganin yacce lokaci guda yake neman canza yanayin zamanmu daga wanda muka fara tun farko. Ni dai na ga tun da na zo gidan nan bai taɓa zaman mintuna 10 a wurina ba, sai ga shi jiya har da kwana gado ɗaya tare da ni. Lalle ma Yaya Injiniya, mai ya ɗauke ni to, shashasha ko me? Nufin shi tun da matar shi ba ta nan yanzu ne yake da lokacina, ashe kuwa zai sha mamaki, don ba irina ake yi wa wannan cin kashin ba. Yadda bai damu da auren ba ni ma ba wai ya ɗaɗɗara ni da ƙasa ba ne. Son haka a yi ta zama a haka, ni ba damuwata ba ce. Kina ji na kuwa? Ta ce jin na yi shiru. Na ce ina jin ki. Ke kuma a ina kika samo wannan labarin? Don ni dai ina cikin gidan amma ban san ba ta nan ba. Ko da yake, ni fa tun da aka kai ni gidan nan ban taɓa katarin ganin ta ba, kin ga kuwa ba zan sani ba idan tana nan ko ba ta nan. Ta ce ni ma Rufaida ke faɗa mini, wai Yaya Ismail ne ya faɗa wa Yaya Binta. Na ce uhum, shi ne kika kasa haƙuri don gulma ina school ɗin ma sai kin dame ni, ba za ki ƙyale ni na yi karatu ba. Dariya ta sa kafin mu yi sallama. Duk kwanakin nan shi yake kai ni school, ya kuma je ya ɗauke ni idan na tashi. Haka nan ya tattaro ya dawo part ɗina gaba ɗaya, don har wasu daga cikin kayan shi ya kwaso ya kawo nan ɗin. A cewar shi wai ba sai ya yi ta zuwa can don ya shirya ba kullum.
Babu laifi mun ɗan samu fahimta a tsakaninmu, duk da har yanzu ban gama sakin jikina da shi ba, tun ma ba da na ji cewar matar shi ba ta nan ba. Na kuma lura sosai na ga ba na ganin giftawarta, abin da ya sa na ƙara tabbatar da rashin ta ne a gidan, ya sa shi kawo kanshi inda nake, tunda dai da take nan ai bai zo ba, sai da ta matsa ta ba shi wuri tukunna. Yau Asabar, na tashi da general cleaning na part ɗina, don tun da na koma school ba samun gyaran shi nake yi ba sosai, ba wai don ma ba baƙi nake yi ba, bare ya dinga yin saurin datti. Hand towel na sa ina goge kayan gadona, zuwa su side drawer da madubi. Wurin ɗauke wayata da ke kan bedside drawer kawai ta faɗa tsakanin gadon da durowa. Na zura hannu na ɗauko na kasa, don durowar ta haɗe da jikin gadon sosai. Wash Allah, yanzu dole sai na janye durowar kafin na iya ɗaukowa, ni kuma ƙiwuyar yin hakan nake ji. Da ƙyar na iya janye ta don kuwa tana da nauyi sosai. Na ɗauke wayar sai na ga wani baƙin abu ya leƙo ta ƙarƙashin gadon. Tashi na yi na je na ɗauko tsintsiya don na share wurin. Gabana ne ya faɗi da na ga abin da na sharo daga ƙarƙashin gadon. Wata irin baƙar laya ce ƙatuwa da aka nannaɗe ta cikin baƙar fata kamar ta maciji. Ganinta sai da ya sanya tsigar jikina tashi. To me zai kawo irin wannan layar a ɗakina, tunda dai ba ni na ajiye ba? Na san kuma tabbas ba su Yaya Indo ba ne, don ina tuna da matar Kawu Sani ta ce da Inna sai ta tashi tsaye a kaina, saboda gidan kishiya da zan shiga. Inna cewa ta yi, ba ta yi ba don haka yanzu ba za ta fara saboda ni ba. Babu abin da ya gagari Allah, na je na yi ta addu'a, ita ma tana nan tana yi mini. Insha Allah babu abin da zai same ni sai dai alkhairi. A kan faka na ɗauke ta don ban ji zan iya saka hannuna na taɓa ta ba. Fita na yi can waje ta ƙofar kicin na sa.